Barkan MI Fashion TV.
ku da zuwa Hausa Ku sannan ku domin samun videos.
danna subscribe danna ƙararrawa sababbin
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda za ku yanka rigar yarinya, gown ta yarinya. Yarinya duka tsawonta 33 ne, duka tsawon yarinya. Da yake so da yawa ana yawan tambaya ta akan aune-aunen kayan yara, ya ake yi kaza da kaza, to gaskiya bana kayan yara. Amma idan lokaci ya ba mu, kila aka kawo wanda zan yi da kaina ɗin, to zan yanka saboda ku gani. To yau gashi zan fara da gown. Gown ta yarinya da duka tsawonta 33 ne. So kuma zan yi amfani da falle ɗaya wajen yanka ita wannan gown. Zan yi amfani da falle guda ɗaya. To sannan kafin mu ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel namu mai albarka, so muna roƙo da a danna subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna liking, a mana sharing zuwa ga ɗan uwa. Sannan kuma muna ƙara sanar da al'umma har yanzu dai center muna nan buɗe, muna sayar da form ɗinmu har yanzu da ke nan birnin Kebbi, Nasarawa 1 Go Slow, wurin gidan minista. Sannan kuma muna da group a WhatsApp da Telegram, inda a nan ma muna da group group inda waɗanda ke so suna shiga a can. Saboda idan an kalli bidiyo, to ƙila an yi yanka ana so a turo a duba yanka ta yi ko bata yi ba, ko kuma ƙila akwai wani style da ake so a yi, amma style ɗin ƙila ba a san ya za a yi ba, ba a san ina za a kama ba. So ana iya turowa, idan ma mun fahimta da kyau da kyau, to za mu muku bayani yadda za mu yi. In ma ta kama har da ƙyalle za mu iya yanka muku sample na ɗan ƙaramin yaro haka wani yadda ake yi. Wannan group ɗin namu na WhatsApp ana shigansa, amma gaskiya sai an yi registration, saboda irin lokaci da ake ɓatawa da kuma data da ake ɓatawa wajen aza bidiyo da sauransu. So idan mai da mai buƙata a sa ta ko a sa shi a cikin wannan group ɗin, sai su neme mu a lambar wayar mu 07063797571. Ita ce WhatsApp lamba ɗinmu da kuma Telegram lamba ɗinmu, ita ce wannan. To za mu je kai tsaye zuwa ga bidiyo ɗinmu. Na ce muku yarinya wadda duka tsawonta 33 da tsawonta. To zan yi amfani da falle ɗaya in yanka ita wannan riga. So kamar dai duk hanya ɗaya ne yadda ake yanka riga manya, kusan a ce duk hanya ɗaya ne, amma kawai rashin ƙila fahimta ƙila da wasu ba su yi ba, yasa ba su fahimta. Ko kuma kaga idan mafi yawa group ɗinmu na WhatsApp idan an yanka kayan yara an turo, sai kaga kayan ga dai babu kyawun gani. So in Allah ya so, daga yanzu duk zan yi ɗinkin yarinya ko yaro ko yarinya kai, in Allah ya so zan yi bidiyo ɗinta in tura. So wannan bidiyo yadda ake yanka gown 8 pieces ko 6 pieces amma ta yarinya. To yanzu ga falle na guda na ɗebe, falle guda na atamfa 36 kenan. To zan lanƙwasa shi kamar haka, in ɗibi faɗi kamar inci 15. Inci 15 kamar haka kenan, gashi ta 15 kenan. Shine ya buɗe ya zama 30, 30 inches. Kawai sai a yanke. So yanzu da wannan da shi za a yi hannuwa, hannuwa kawai ko pencil ga mai yanzu na ce wannan shine hannuwa, wannan kuma shine kwakwali, shi kenan an gama. So yanzu ga wanda za a yi riga da shi. Ga shi. To ita ma kamar yadda ake ta manya za a yi mata gidan zip. So duk dai kawai abin da a bambanci da ta manya tsawo da kuma girma da kuma aune-aune half cut da kuma waist cup shine kawai bambanci da ta manya. So amma kusan duk ɗaya ne. To su ma sai a lanƙwasa kamar yadda ake lanƙwasa a ɗebe gidan zip. A ɗebe wajen zip kamar inci 1 da rabi kamar yadda na yi ɗin nan. A cire kamar inci 1 da rabi. Ita ma wannan gown ɗin zan yi mata shoulder dart ne.
Ita wannan, to za a ɗebe tsawon half cut inci 12 na ita wannan yarinyar. Inci 12 za a ɗebe da ita, shi tsawon half cut ɗinta, ma'ana tsawon half cut daga shoulder zuwa saman ciki shine half cut. Za mu ɗebe inci 12, ga inci 12 nan mun mishi alama. Sai a zo a tuba faɗin kafaɗa. Faɗin kafaɗa, dukkanin faɗin kafaɗa yawa mafi yawa idan dai ba su da ƙatoton jiki ba ne, sai Allah ya so inci 11 zai musu kafaɗa. So ga inci 11 nan, to amma za mu ɗebe inci 10 saboda za mu samu sauran half inches a cikin side pieces. Sai a zo a faɗin nan za a sa kamar inci 2 da rabi, kamar inci 2 da rabi faɗin wannan layin. Bayan an auna daga nan kamar haka kenan, bayan an auna nan inci 12, inci 12, rubuta a aje in case of. Faɗin pieces na tsakiya shine center breast cup kenan, shine inci 2 da rabi. Sai nan faɗin shoulder muka ce inci 11 za mu sa, to amma nan sai muka sa inci 5, za mu samu half inches a sauran cikin side pieces. To sai a sa rula a fitar da center layi shi kamar haka. To sai kawai a ja layi zuwa nan, wanda layin zuwa nan a sa layin faɗin sa kamar inci 8, faɗin wannan layi kamar inci 8. Gashi. So ga inci 8 nan kamar haka kenan. Daga wannan mahaɗar zuwa wannan layi inci 8, sai kawai a ja layi. Dukkaninsu kamar yadda ake ta manya ne haka ake ta yara. Kawai dai bambanci auna da kuma breast cup. Kun ga layi yake kamar ma wannan, kamar ma a ce half gown ko kamar ma half gown ce ta manya. To kawai sai a yanka. Kun ga shi mun cire. Sannan kar a manta duk wannan aune-aunen fa za a yi ba da wannan ƙasa ba, na saman nan ne kawai za a wannan aune-aunen. Shi za a ɗebe inci 5, amma in na ƙasa ne kun ga kuma inci 6, in na ƙasa za a auna. So amma bakin na sama kawai za a auna shine inci 5, sai can kuma inci 2 da rabi. So yanzu ga side pieces ɗinmu nan, sai a juya su su koma kamar sama, sai a seta nan. Sai a fitar da su. Kun in ta manya ce za a fitar da breast cup ko nan ko nan, duk inda mutum ke so. Amma idan aka fitar da shi ta nan za a ɗan fi samun riga za ta ɗan fi bin shaping ɗin jiki, kuma ƙasan shi buɗe yadda ake so. So bayan an juya haka sai a cire inci 12 ɗin da aka ɗebe na tsawon half cut ɗin daga nan, sai a ɗan yi alama. Sai a auna kamar inci 1 da rabi daga nan, a auna kamar inci 2 ko inci 1 da, a sa inci 2 dai. Ga inci 2, ga inci 2 nan. To daga inci 2 nan sai nan ma sama a sa inci 2, sai a ja layi, a ja layi daga nan, daga wanga layin zuwa wanga, a ja shi. To da an ja kawai sai a gitta haka daga nan zuwa ƙarshen nan, a ɗaya layi shi ma kamar dai da ake ta manya ne, duk guda ne. To kun in ta manya ce dole cikin nan za a yi breast cup ko, to wannan ba breast cup. So daga nan kawai za a fara yankawa, sai an zo daidai nan, daidai na inci 2 ɗin nan ko inci 12 ɗin nan, sai a haura kwana, sai a fita. To kuma ga shi an fidda wannan. Kawai yanzu abin da ya rage shine hamata. Hamata nan a ɗebe faɗi kamar inci 1, inci 1 ko inci 1 da kwata, inci 1 da kwata. Idan an gama haɗawa, an ɗiba nan an haɗe ga wannan, an ɗiba an haɗe, zai dawo half inches kamar da muka ce faɗin shoulder ɗin 15 ne. Sai a zo hamata. Hamata a cire kamar inci 6 daga nan zuwa ciki, inci 6 daga nan zuwa nan, a auna inci 6, sai a ja layi kamar haka. Shi an ja layin nan sai a sa rula a ja layin shi kwana kamar haka kenan. To da an yi haka shi ma sai a zo a cire kamar inci 2 kamar na manya shi ma, a ɗan ja layi haka. So kawai sai a zo a ja layi. So kun gani, wannan shine hamatan kenan, wannan shine hamatan. Kawai sai a yanka.
Sai a dawo kuma a 12 ɗin nan da aka ɗebe, sai a zo kuma a ja layin ya wuce zuwa cikin shape. To sai a zo a kawai daga nan ma shi kenan, kawai sai a zo a auna kamar faɗin nan. Ya danganta da girman ita wadda za a yi ma. Idan mata da girma sosai, ya danganta da girman za a yi. Ko ya da haka za a yi, iya kawai girma. Ni wadda zai mata da girma sosai, ina ganin duka bust ɗinta, ina ganin duka 13 ne bust ɗinta. To sai a zo kamar inci 5 da rabi. Shi kuma nan daga nan ƙarshen mahaɗin, ƙarshen yanka, sai a ja layi. So daga nan kawai sai a koma a ja layi ya wuce zuwa ƙasa. Ba sai ya bi dai hannun ba. Idan ana son ta faɗi sosai, to ana iya a yi haka. Sai a yanko wani ƙyalle in akwai shi, sai a sa nan. Kun ga ta buɗe sosai, za ta yi balance ɗaya sosai ƙasa. So idan babu shi kuma haka ma zai yi, sai a yi shi kamar haka. Nan kada a yi sa daga nan, a ɗan ba da kamar inci 3 haka, saboda idan an zo wajen yawa na ƙasa sai a yanka daga ciki, kuma idan an zo haɗawa, haɗin zai iya kawo hannun. To ga shi ma an ja layi, kawai sai a zo a yanka. To kun ga shi kenan mun gama yanka ita wannan riga. So kun ga ita yadda rigar ta kasance. So da an yi haka kawai shi kenan sai a zo a yi ma nan ƙasa, a zo a yi mashi round. Amma a bari sai an haɗe sai a yi round, a bari sai an haɗe sai a yi round ɗin, zai fi ba da yadda ake so. So kun ga wannan ita ce rigar wata. Wannan ita ce rigar. Ga ta nan six pieces, kuma gown pieces ta yarinya. Duka tsawonta 13 ne, kawai 33 ne tsawonta. To, kada a manta, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wajen mai albarka, to Allah a danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana sharing. Sannan har yanzu dai waɗanda ke son shiga group na WhatsApp sai su ɗauki lambar mu da muka faɗa a farko. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba.